Salatu wassalamu ala al-fatih al-khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya himmata shaykh hidri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Laraba 29 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 13 ga watan 1 na miladiya 2020, cikin wannan jilsa, cikin wannan halka, cikin wannan zawiya wadda muke zaunawa muke nazari cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, littafin Alƙur'ani. Kuma muna cikin wannan sura ta Suratul Ahzab, inda take karantar da mu rayuwa ta Sayyidina Rasulullah. Kamar yadda dama dai a cikin wannan sura Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin lamarin manzo Allah ga wanda yake sa ran ladan Allah, wanda yake son lada a ranar tashin alkiyama, kuma yake ambatan Allah da yawa. To tabbas a cikin rayuwar manzo Allah rayuwar duniya take, rayuwar lahira take. Duk abin da kake gani na ci gaban duniya ne da lahira, to yana cikin kallon rayuwar manzo Allah da kwaikwayo. Shi sa kullum muke ta dawurura, muke kai kawo a cikin lamarin manzon Allah. Kuma fatan mu mu rayu a cikin haka, mu mutu a cikin haka, mu taso a cikin haka. Muna maraba da masu kallon mu a duk inda suke a irin wannan lokaci da suke tarawa akan shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, Kano, Nigeria, ko waɗanda suke tarawa akan shafin Awwalu Diwani Diwani, ko wanda suke tarawa akan shafin Kabiru Sunusi, ko wanda suke tarawa akan shafin Zuladaini Yusuf, da ma waɗanda suke yaɗa wannan lamari ta hanyar YouTube kamar Amina A ko shafin Aminu Mai Diwani ko shafin Zawiya ɗin, da kuma waɗanda karatun sai an gama za su saurare shi ta wasu manhajoji waɗanda ake isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, muna cikin Suratul Ahzab. Kamar yadda muke magana a kullum, idan an ce Ahzab yanki ne, wato yanki yanki ne na gayyar kafirai waɗanda ƙiyayyarsu ga addini, ƙiyayyarsu ga manzo Allah suka sa suka haɗe kawunansu, ƙungiya ƙungiya, tawaga tawaga, suka zo suka tsare Madina. Amma dai Allah bai ba su nasara ba cikin taimako da Allah ya bai manzon Allah. Duk mun karanta wannan a karatukanmu na baya. Ayoyi na cikin Suratul Ahzab tun daga aya ta 25 zuwa aya ta 27, mun ji yadda Allah ya watsa gayyar kafiran gaba ɗaya, kuma mun ji irin matakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka bayan wannan yaƙi ya wuce. Ya ce ba za a sake kawo masa hari garinsa ba sallallahu alaihi wasallam, saboda dole sai da riko da asbabu. Duk tawakkalinka, duk saninka ga Allah, sai ka yi riko da asbabu. Allah tabaraka wa ta'ala faɗa a cikin waɗannan ayoyi waɗanda a cikin su muke karkarewa a yau. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaidihim. Allah ya mayar da waɗanda suka yi kafirci da bakin cikin su, domin sun koma da bakin ciki, domin duk makiyin annabi, duk makiyin addini, to da bakin ciki yake mutuwa. Kuma Allah ya mana maganin makiya annabi a duk inda suke, ciki da waje, na kusa da nesa. Allah ya mana maganin makiya addinin musulunci. Allah ya ce sun koma da bakin cikin su, lam yanalu khaira, bin samu komai ba na alhairi. Wa kafallahu almu'minina alqitala, Allah ne ya isar wa mu'minai wannan yaƙi. To Allah ya karmu da ake ta tunani ta gaba ta baya, ta munafukai, ta sharrin makiya addini ciki da waje, mu ma Allah ka isar mana.
Amin.
Allah ya isar mana dan alfarman manzo Allah. Muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna tawassuli da wannan babbar mu'jiza ta sa Alqur'ani, muna tawassuli da wannan sura, muna tawassuli da waɗannan ayoyi, abubuwan da suke damun mu, wanda ake mana tuggu da kutun gwila a cikin addinin mu, a cikin ƙabilun mu, a cikin yankin mu, Allah ya mana magani dan alfarman manzo Allah. Wa kafallahu almu'minina alqitala, Allah ya isar wa mu'minai wannan yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah ya tabbata mai ƙarfin mulki, Kuma mabuwayi. Aya ta 26 Allah ya ce wa anzalal ladzina zaharu. Allah cikin ikonsa, cikin falalarsa, cikin ƙarfin ikonsa sai ya saukar da waɗanda suka yi manzo Allah fito na fito. Su ne Bani Quraiza kamar da makaranta. Bani Quraiza manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya tsare su tunda da aka gama wannan yaki kamar da makaranta a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je zai kwance ɗamararsa har ya fara wanke kansa ɓangare, sai ga mala'ika Jibril ya ce har kun gama? Ya ce aka yi can mu gama ba. Manzo Allah ya ce to ina? Sai nuna izuwa Bani Quraiza kamar yadda karatu ya gabata. Saboda haka aka je cikin Bani Quraiza, laifin su kamar yadda muka faɗa a jiya, su suka fara warware wa manzon Allah alƙawari. Da Bani Quraiza da Banu Nadir, manzon Allah ya zauna da su, ya yi alƙawari da su, za a zauna lafiya kamar yadda karatu ya gabata, ba za su yaƙe shi ba, ba zai yaƙe su ba, ba za su haɗa kai da wani a cutar da manzo Allah da addini ba. Su ma annabi ya ɗauki musu alƙawari ba zai musu haka ba. Amma daga ƙarshe suka haɗa kai da kafirai suka zo za a cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ta biyo ta daga daga, kamar yadda Bahaushe ya ce, na ƙurya kasha kashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare su, aka sauko da su akan hukuncin Sa'adu dan Ma'azu kamar yadda karatu ya gabata, kuma aka zartar musu da hukunci. Shine zaharuhum min ahli kitabi, ai Banu Quraiza ake nufi a nan Ahlul kitabi, min sayasihim, daga gidaidajinsu, wa qadhafa fi qulubihim ruba, Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Fariqan taqtuluna, ya rasulullahi, da kai da muminai kun kakkashe wasu daga cikin sashin su, su waɗannan ahli kitabi, wa ta'siruna fariqa, kuma kun kame fursunonin yaƙi daga cikin wannan ɓangare. Jiya mun karanta wannan fursunonin yaƙi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama, turawa ya aka sayar da su, aka ƙara wa musulunci ƙarfi ta wajen kayan yaƙi, ta wajen dawakai, ta wajen ba da abinci ga sauran sahabbai. To haka tsarin rayuwa yake. Duk lokacin da aka samu dama, dama ta zo aka samu samu, to sai a yi aiki da wannan samu ɗin. Shi sa idan ka duba koyarwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya rubuta a cikin wasiƙoƙin da yake tura wa muƙaddamai da masoya, ya ce yana umartar jagororin zawiyoyi da shehannai da muƙaddamai su kula da samun muridai, ko lokacin kaka ta damuna suke samu, ko lokacin noman rani suke samu, ko lokacin wani abu na kasuwanci suke samu. Idan ka kula muridai ko mabiya suna da samu a hannu, to lalle a kafa mutane kaman haraji haraji a zawiya, kaman haraji haraji a makaranta, kaman haraji haraji a cikin jama'a, saboda ai wani abu na gudanar da zawiya. Wala haka shi Ibrahim ya rubuta. Yin haka shi zai sa mu gyara masallatanmu, shi zai sa mu gyara zawiyoyinmu, shi zai sa mu gyara al'amarinmu, ba sai mun jira wane wane mana ba. To kaga wannan koyarwa ta Maulana Shehu Ibrahim iktibasi yake da koyarwar Annabi Muhammadu. Da aka samu wannan dukiya ta wato maganar Bani Quraiza, Annabi ce duk aje a sayar, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. A yawan mu da Allah ya ba mu, mu musulmai umuman, da a ce musulman Najeriya suna da tsarin da za a ce a duk sati kowa tsakaninsa da Allah zai ba da ₦20 a musulman Najeriya, to ba ku ba jiran gwamnati ce muku wani abu. A musulman Najeriya kadai, ba wai na duniya ba ko na Afirka. Musulman Najeriya a ce duk juma'a, kuma wallahi 20 din ba wani abu ce, ba za ta rage ma komai ba wallahi. A ce da mace da namiji da baligi da baliga da masu aure da marasa aure, a ce ₦20 kacal a sati. Na rantsi da girman Rabbul Izzati, musulman Najeriya a ce za su dinga aje ₦20 a sati, to za su sha mamaki wallahi, ba su ba jiran gwamnati. Musulmai umuman muke nufi. Sannan kai yo ƙasa, tunda mu yan ɗariƙar Tijjaniya ne, a ce mu yan Tijjaniya a yadda muke da yawa, ka kalli in mun yi taron Shehu Ibrahim na jiha jiha da muke, kai ka ce mutane daga ƙasa suke bulbulowa. To a ce iya Tijjanawa su haɗa 20 20, waɗanda ba su ɗin ba su ma su ƙara haɗa irin wannan, kuma a samu masu amana, ba wanda suke da manya-manyan aljuhai ba, wanda in an tara za su kwashe. Domin babbar matsalar take damu kenan, shi mai bayan wai yana jin tsoron bayarwa, shi tsoro yake kada a bayar a cinye. An gane yayi. Su kuma masu ajiyar su kuma wala Allah daman jira suke, daman mukamin da suke ta rububi na addini, ni ne shehi, ni ne mukaddami, ni ne halifa, ni ne liman, ni ne na'ibi, ai tarjima da wannan kujeru.
Wataƙila irin jiran wannan takuwar suke su kuma. To kowa tsoro, kai tsoro ni tsoro, ko kai tsoro ni kwaɗayi. To kaga wannan musulunci ya kawo mana amana, ya kawo mana tsari. Kenan a yanzu a taƙaice dai a cikin abu da nake son isar, idan mun ga mun ci baya, laifin waye? Laifin mu ne kawai. Kai musulmi in kaga ka ci baya a rayuwa, kakka zargi kowa. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. To haka wannan ma'ana take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai da su, kuma aka yi duk abin da za a yi. Idan aka samu amana, aka kamanta amana, wallahi za a sha mamaki. Yanzu ba can aka yi sai mun yi gaskiya da amana 100% ba. Wallahi maganar gaskiya da amana 100% sai sayyidina Rasulullahi, sai annabi. Amma idan muka kwaikwaya, wallahi Allah zai taimake mu. Shehu Allah ya saka masa ɗalaye. Shehu Ibrahim ya koya mana wannan. Kuma mai saurare kai ko mai kallo na, mu muna ɗan kamanta kaɗan a kaɗan, kuma muna ganin ci gaba. Muna ɗan kamanta kaɗan a kaɗan a cikin in an tara abubuwa ba ma wawashe su mu mun biya bukatun kanmu. To Allah ya ƙara mana yawa da albarka. Duk zawiyoyin da suka yi haka, ko da gaba ɗaya mu bamu haka ba, duk zawiyoyi su yi irin wannan halka na kwamiti na kafa alkhairi, na tara wani abu dan isar da wani abu, to za a ci gaba. Amma an babu haɗin kai ba za a ci gaba ba. Kaji da yadda aka yi Bani Quraiza wa tasiruna fariqa. Allah ya ce wa aurasakum ardahum. Mun karanta waɗannan ayoyi, yau muke karkare su. Allah ya gadar muku da ƙasar su. Kaga haƙuri da imani da ijtihadi, a ƙarshe ana samun wanda ya sha wahala aka wulaƙanta shi, Allah ya masa imtihani da jarrabawa, sai ga daga ƙarshe abin da ake ta masa babbakiya ko ake bashi tsoro, sai abin ma ya dawo hannunsa. Haka Allah yake, sunnan Allah ce. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Da yawa za ga wanda ake ture shi, je ka kakka tsaya nan, daga ƙarshe sai abin ya zo nasa. Haka rayuwar duniya take, haka rayuwar lahira take. A kasuwa wani ya zo da ko yake ya dan kafa akwakunsa, ana cire daga nan, tashi daga nan, ta matsa can, matsa can. Wataƙila ɗan gwatan kasuwar ne ya kai baka sani ba nan gaba. Wataƙila zai zo duk rumfunan malayin duk nasa ne. Da ko ya fara, da sharar shago ya fara, da korarsa ma wasu ke, kuma waɗanda za su kore shi su gura masa, wataƙila Allah ya ja rayuwarsu suna nan a raye. Ɗan dakon nan mai sharar shagon nan yau shine sai oga. To wannan sunnar Allah ce. An gane ko? Har ce wa aurasa kuma arada wa madiyarau wa amwalam, da dukiyoyinsu ma, wa aradan lam tadawa. Akwai ma ƙasashen da a yanzu ku sahabbai ba ku je gurin ba, kuma daga ƙarshe duk an mallaki gurin. To haka Allah yake, daman duniya dai ta Allah ce, komai ma na Allah ne. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Ita ce aya ta 27. Aya Allah mai iko ne akan komai. To mun ji duk abin da aka yi. To bayan an gama da Bani Quraiza, sai kuma yaya? Sai Banu Nadir. Ko kuwa? Tunda an gama da Bani Quraiza, ai akwai Bani Nadir, su ma Yahudawa ne, kuma an haɗa kai da su. To shikenan, wanda aka haɗa kai da shi a cuce ka, a karya ka, sai ka ce kullum shine aminin ka, ai ba za ka ci gaba. Malam, a rayuwa komai fana'inka wajibi ne ka yi baƙa'i. Yawwa, muna magana da harshen cikin gida ko? Duk fana'inka sai ka samu baƙa'i za ka ci gaba. Amma idan ka makale a iya fana'i kawai, babu inda za ka je, ka mutu baka da gaba. Za ka samu can ɗin lahira, amma a nan duniya ba za ka ɗora da kuma ba. Shi yasa Allah ya saka shi Tijan ɗan Usman da Alhairi yake faɗa a siffofin Shehu Ibrahim, ya ce wujahata jam'in wa farqin na'atuhu daumad dawami. Fuskokin nan guda biyu, jam'u da farko, wato baƙa'i da fana'i kenan. Bayan kayi fana'i, kayi fana'i, baka da ganin kowa, baka san komai ba, ba komai, to kuma sai ka dawo kuma ka tabbatar da komai din kuma. Bayan ka yarda ba komai, to kuma sai ka zo ka tabbatar da komai. In dai zaka ɗoru, sai ka san kaza, ka san kaza. An baka ba duka ga risalolin shau, inda ba dan bakayin ba ka ga tafsirin shau, inda ba dan bakayin ba ka ga Kashiful Ilbasi, inda ba dan bakayin ba ka ga Ruhul Adabi, inda ba dan bakayin ba ka ga Tabsiratul Anami, inda ba dan bakayin ba ka ga Nujumul Huda, inda ba dan bakayin ba ka ga yabe yaban da ya a cikin dawawinu. Duk bakayi ne ya tabbatar da su. Amma da fana'i ya ce kawai komai Allah, shikenan, to ba komai. To amma fana'i da baƙa'i dole ne. Dakku da mahaku da sawu suna nan, amma sai ka zo ka yi baƙa'i.
Haza halalun wa haza haramun. Wannan bishiya ce, wannan gini ne, wannan mutane ne, wannan kaza ne. In ka ga abu ka ba kai a to inda ba dan baka'in ba ƴaƴansa sa da shi alqur'ani, inda ba dan baka'in ba yayi yawo na wa'azi, ba sai ya ce yayi baka'i bai kwanciyar sa gida kawai. To dole sai da baka'i. Shi sa matasa masu gigi su gane duk fana'in kan baka da baka'i ka mutu.
Gaskiya.
Allah ya kare mu. Saboda haka baka'i ne ya sa to fana'i da ya sayi wujudi shine fani.
Gaskiya. Ba ɗaya.
Fani na farko shine sayyidina Rasulullahi, manzo Allah kenan, shine fani, fana billahi. Zama aka dawo gurin Banin Nadir. To ya zai musu? Kun ci amana. Su Banin Nadir shine shabara ya ce amma Banin Nadir fadartahum annabiyyu. Annabi da ya dawo Madina ya ce to ku bar garin. A haka yake yi. A bar garin. Ya manzo Allah ya kore su. Ya ce su fita, suka fita daga Madina. Saboda abin da suka rore na alƙawari. Suka fita suka yi intikali, wasu suka tafi Azra'ad, wasu suka tafi Khaibara. Daga ƙarshe ma a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya kore su ma daga nan. Shine hadisin da za mu karanta a yau. Wannan hadisi na korar da Sayyidina Umaru yayi wa Banu Nadir, tunda su Banu Qurayza ta naka an gama da su ai. Sai da ƙarfi fa ake mallakar duniya, sai da ƙarfi ake zartar da addini. Duk abin da ya sa ga musulmai ba su da fawa a yanzu a duniya, ba su da kayan makamin komai. Wasun su tsoro, wasun su kwaɗayi. An gane ai. Wasun su tsoro, wasun su kwaɗayi. Shi yasa an fi su kayan makamai. Duk ƙasar ku da aka fita kayan makamai, to ai almajira ce. Yanzu duk wannan abin da ake mana a Afirka da ina, sai ka ji kai mu da cikin gida Najeriya. Yanzu ga wannan sai ka ji an ce za a je a sayo jiragen makamai, jiragen yaƙi a gurin Amerika. A kuna hannu? Ni zan kera, sai in kera muku mai kyau? Tunda a guri na za ku saya? Mutum da yana sayar da wuka, yana sayar da takobi, kuma ka san nan gaba zai iya yaƙar ka, sai ya zo sayar takobi a hannunka. In ka ga dama ma sai ka ƙi sayan masa. Ko ba haka ba? Yawwa. Saboda haka musulmai wa a'iddu lahum min quwwatin ko wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Tanadin kayan yaƙi, ko ba za ku yaƙi ba, ƙasa ko ba yaƙi za ta ba. Ina Koriya ta Arewa ne yar almajiran nan? Koriya ta Arewa fa da ta yi ƙere-ƙeren ta ta yi waye, sai ka ji babban yaya Amerika ke kake kaza, ita ma ce ke yi ma kake mun kaza, baki da kunya, a ke ma baki da kunya. To a zo a sasanta. To haka ake. Ka san na sani, ka san na daina. Wato wai kura ta san gidan mai babban sanda. Amma baka da komai ta solabi kake. Eh? Kawai kama ka, to baka da wata bawa. Duk inda aka zare ma ido dole ka bi. Duk waɗannan ƙasashen da kake gani ana mulkan su, an mulki siyasar su, an mulki kasuwancin su, an mulki al'umma, sai abin da aka yi musu. Ba su da fawa ne, ba su da ƙarfi, ba su da ƙere-ƙere, ba su da wani makami a hannu. Shi ku a ƙa'ida ko a daji kaga dabbobi, wanda ya fi makami an fi tsoronsa. Yanzu beguwa da kake ganin ta, ko zaki ne zo zai mata kara, in ta far wannan gayoyin sai caccake shi, dole ya gudu. Ina fata ka a fahimta. Yawa, gane wannan sai da shiri. To tunda yanzu mu ba shirin yaƙi muke da makamai ba kaza kaza, to shirin rayuwa kan mun dinga tafakkuri cikin sa. In ka gan mu a cikin wannan tafakkuri muke, tafiyan mu da zaman mu da kwanciyar mu da tashin mu, wallahi cikin tunani ina rayuwa ta sa gaba, ina lamarin addini, lamarin addini ina ya sa gaba, wallahi shine tunanin mu. In mun yo ciki a cikin addinin muka yo ƙasa, lamarin yan ɗariƙa Tijaniya ina ya kwana, ina ya tashi, lamarin almajiran Shehu Ibrahim ina suka samu feluwa, ina ne rashin ci gabansu, sakacin suwaye suwaye suwaye. To kai kuma zai gano sakacin suwane suwane, wani action ka ɗauka kai a karan kanka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaitum. Wani mataki ka ɗauka kake so ka ciyar da abin gaba? Wallahi ni na ɗauka, kuma ni ina ɗauka, Allah ya taimake mu. Domin wannan karatun ma shi ma ɗaukan matakin ne yayi. Jiyan nan daga wata ƙasa ta waje wani yake mun waya, ya ce wallahi maganinka yana ci.
Na'am.
Daga ƙasar Libya ne.
Na'am.
Ya ce akwai mutumin da ba shi ba 'yan ɗariƙa, ba mu sauraron ɗariƙa, an gaya masa an wa 'yan ɗariƙa mummunan zato, an shafa musu kashin kaji. Ya ce amma wallahi a dalilin karatunka muna ta samun nasarori.
Alhamdulillah.
To haka ga mu buƙatar mu ta biya. Inda ba don wannan harkar muwasalat sadarwa, ina zan je Libya?
Na'am.
Ina karatu zai je Ghana a rana ɗaya? Yanzu fa ɗan Ghana yana gani.
Ɗan Libya, ɗan Kamaru, ɗan Chadi, kai ɗan duk inda ya buɗe. To wannan shi ma ɗaukan mataki ne a rayuwa na isar da saƙon Allah, isar da saƙon manzan Allah, isar da saƙon shehannanka da kai ka tabbatar ma'abota sunnar annabi ne. Wani kuma an ba shi kanzon kurege, an ce ba su ba sunnar annabi. To waye zai tabbatar da su mabiya sunnar annabi ne? Kai ɗan ciki, kai zaka ce kai da kuke cewa malamanmu ba sa kitabu wa sunna, ku zo ga kitabu wa sunna. Ta nake kitabu ne wa sunna a hannuna yanzu?
Na'am.
Ba kitabu wa sunna bane?
Shine.
Mun karanta kitabu, to ga sunna. Hadisi ne na Imamul Bukhari dangane da korar da Sayyidina Umaru yayi wa Banu Nadir. In ka duba cikin Sahihul Bukhari, hadisi ne na 2730, alaga wata malam. Shine inda Imamul Bukhari ya kawo ta hanyar nan ta Abil Gassan Alkinani, yake cewa Maliku ya ba mu labari daga Nafi'u daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare yadda gare su, lokacin da mutanen Khaibara, wato Banu Nadir, suka ji wa Abdullahi dan Umaru rauni a lokacin da Sayyidina Abdullahi dan Umar ya tafi gonarsa ta Khaibara, tunda manzo Allah ne ya zaunar da su. Ina fata ana jin hadisin nan.
Na'am.
To Abdullahi dan Umar ya je gewaye gonarsa ya ga amfanin gonarsa, sai ya zamana waɗannan Yahudawan Banin Nadir duk amana da manzo Allah ya ba su ya zaunar da su a Khaibara, wala sai da suka ci amanar addini, sai da suka ci amanar addini, suka ci amanar musulmai. Saboda haka suka yi Abdullahi dan Umar rauni. Kawai sai na Umar yana halifanci, sai ya kama, sai ya hau munbari ya ci gaba da huɗuba. Sai na Umar ya ce to gaskiyar magana, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana amala Yahuda Khaybara. Ina ganin an ga hadisin aiko, masu bin mu za su ga hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mu'amala da Yahudawan Khaybara a bisa dukiyoyinsu. Manzo Allah ya ce za mu tsayar da ku ga gurin zama nan, mun ba ku gurin zama, za mu zaunar da ku gwargwadon yadda Allah ya zaunar da ku. Haka annabi ya faɗa, in ji Sayyidina Umaru. Ya ce to amma yau gashi Abdullahi dan Umaru ya fita zuwa gonarsa, wurin dukiyarsa a can Khaibara, sai gashi an masa ta'annati, an masa shishigi, an yi masa rauni cikin dare, aka raunatar da hannunsa da kafarsa. Sai na Umar sai ya faɗaɗa tunaninsa, sai ya ce to amma raunin da aka yi wa Abdullahi dan Umar ya kamata mu tsaya mai tafakkuri, mai bincike. Mu dai a wannan nahiyar ba mu da wasu makiya, in ji sai na Umaru. Mun bincika, mun yi iya tunani, in abu ya same ka iza iza za ka yake da ita, kai tafakkuri me dalilin kaza, su waye a guri kaza. Shi za ga ma'aikata ƙwararru idan wani abu ya kusa ya zo ta bincike a hankali, ai ta bincike sai an gano. To haka musulunci ya nuna. Sai na Umar ya ce to mu a nan ai ba mu da wasu makiya a nan wajejen in ba Yahudawa ba. Yahudawa nan na Bani Nadir su ne makiya addini, duk da cewa a amana annabi ya zaunar da su, muna da tuhuma a kansu.
Na'am.
La ilaha illallah. Ya ce muna da tuhuma a kansu. Dama abin da ake so musulmi ya dinga aiki da bima, kaifa, alama, min aina, ya kula da iza iza. Shine abin da muke dora ai. Duk abin da ya abu ka yi tafakkuri, kai tunani, ta ina wannan abin ya zo, yaya aka yi kaza, ta ina ya faru. To abin da sai da Umar ya aiki da shi kenan. Ya ce mu ba mu da wanda muke tuhuma sai Yahudawan Banin Nadir. Sai ce to tunda akan haka ne kwato a yanzu kawai yayu dama ta samu in kore su wallahi.
Na'am.
A kware da gaske. Bayan haka ba su barna za su. Duk barna muna gaya gwamnati wannan barna tun tana tsigigiya ake maganinta. Kada gwamnati tana ganin barna an gaya mata tana da kunne tana da ji. Ita fa gwamnati ta fi ka kunne, gwamnati ta fi ka ido. Duk barnar da za ta fito a cikin malinta ne, a lamarin addini ne, wani fito ana ce mata gawa ne zai fitar da fitina, gawa ne kawai kika shiru ke kare. To in rigima ta girma kan ashana ɗaya yakan ƙone gari, kan ashana ɗaya. Sai na Umar ya ce to bari mu maganin abin tun wuri. Allah ya saka masa da alheri. Wannan shine harkar jagoranci. Amma ba fitina ta fita tun tana karama kana kallanta, kana kallanta, kana cewa za a yi maganin ta, ba ka ɗau mataki ba sai ta zo ce ma wata ku fitnatan lazina la wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ke tilawa kake mun wannan. To sai na Umar ya ce kawai yayu kawai in kore su. Eh, saboda haka shine a taho sai wani daga cikin manyan Yahudawan Wato dan Abil Aqiqi sai ya zo ya ce, haba ya amiral muminina, haba ya sarkin muminai, ya za ka fitar da mu bayan zaman lafiya muke, mu ba mu kowa rauni ba, kuma hasali ma mantawa kai da faɗin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ne wai lallami ya zo gurin Sayyidina Umar, ya Annabi Sayyidina Umar ya fi ka wayo. Ya za ka kore mu bayan Annabi Muhammadu ya tabbatar da mu, Muhammadu ma yake ko ya tabbatar da mu, ya yi mana alkawari akan dukiyoyinmu, ga abin da za mu dinga bayarwa, ga abin da za a yi. Sai Sayyidina Umar ya ce ɗaya, shine fa qala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce a zananta anni nasitu qawla Rasulullahi, kana tsammanin na manta maganganun Annabi ne?
Yawwa.
Kai mana tsammanin mantuwa? Musulmi baya mantuwa malam. Duk abin da aka kai masa tik, kana ya ku bara waccan yi tik, kada ka kuskure sake. Shekaru 40 da suka wuce an muku kaza. Yanzu dan arewa ya manta da yaƙin basasa ne, manya su gaya masa an yi kaza, an yi kaza, wasu sun yi tawaye, wasu sun kashe muku shugabanninku, wasu sun bindige su, wasu sun yi kaza, duk kun manta da tarihi kawai. Kun zauna ku ɗebi kunu. To idan kai ka manta, in kai ka manta, shi makinka ba zai manta da ƙiyayyarka ba. An biyo muku ta guri kaza tun kuna da fawa, kuna da manyan. Shata sha yake ce, ana so a taɓa mu yan arewa, ana tsoron manyan mutane. Mu tashi mu farka yan arewa, mu san bacci aikin kawai ne. Ai ana so a taɓa mu yan arewa, ana tsoron manyan mutane. Ka ni waƙoƙin na fa na fa iya su.
Allah ƙara lafiya.
Ai ya kamar waƙoƙin da za su fa ai da kai tuna su. Yace ana so a taɓa mu yan arewa, ana tsoron manyan mutane. Yanzu ba manyan mutanen.
Babu.
Yanzu yan arewa sai da fi a gudu, a make wannan, a kashe wannan, a ƙone wannan, a kori wannan daga gonarsa, a kwai duk shiri ne. Kai bacci kai. Bacci kuka yi. Yawa. Bacci kuka yi. Shi ne wannan bai da yake cewa ya Umaru, ai Annabi Muhammad ya tabbatar da mu. Ya ce za mu kaza, ce kai tsaya bai hude, kana tsammanin na manta da yadda aka yi ne, bari in gaya ma yadda aka yi. Haka ne mai tarihi alga ta ya ce bari in gaya ma yadda aka yi. In ji Sayyidina Umaru. Ya ce a zananta anni nasitu qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sanda zai tabbatar da ku a cikin manyan ku har da kai cayaye muku, yaya kake tsammani nan gaba idan an zo an kore ku, an tattara muku kimar dukiyoyinku an baku? Annabi ya faɗa haka. Mu kuma san Annabi ya san gaibu daga Allah. Sai wannan bai huɗu ya ce a'a, ai baban Kasim raha yake mana. Ya ce ƙarya kake, ba raha ba ce, kai ne baka san Annabi ba. Mu mun san tunda ya ce yaya lokacin da za a fidda ku a ba ku kimar dukiyoyinku, ai Annabi ya tambaye ku wannan. To yake ta ai manzo Allah ai raha yayi. A Annabi ba raha yayi ba, da gaske ne yau zan kore ku. Yace ba raha bace. Jama'a rayuwa fa kenan. Kaga ashe addinin da rayuwa yana cikin koyarwar manzon Allah. Sai na Umar ya ce ba raha manzon Allah yake ba. Yace kazabta ya adu wallah. Ina fata an gane. Sai na Umar ya kore su kawai, ya ba su kimar dukiyoyinsu kawai da binansu da gonakinsu. Annabi ya tara, sai na Umar ya ba su raƙuma da kadarori da wato ainihin wato siradda da dukkanin abubuwa na dukiya aka ba su kai gaba, a tafi dai. A tafi dai, aka kore su. Isa ga har yanzu ba su da gurin zama.
Na'am.
Hatta wannan Palestine da ake ta rigima ɗin nan, ya ƙasar nan ya karama mara yancin nan wanda take da ɗaurin gindi a Majalisar Ɗinkin Duniya, Isra'il, duk fa cuwa-cuwa ce da ƙarfa-ƙarfa, alaga wata mala. Ba su da ƙasa tabbatacciya, cuwa-cuwa ce ta ɗaurin gindin manyan ƙasashe a zalimai da ɗaurin gindin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ina fata fahimta, duk masana tarihi sun san wannan tarihin na rayuwa da na addini. To wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi dan uwa a cikin kitabun shuruɗi, babin nan idan ka yi sharaɗi ga lamarin gona ka iya cewa da mutum to lokaci kaza kuma in na samu lokaci na zan fidda kai. Za ka zauna a ƙasar mu amma zuwa lokaci kaza. Shi za ka ga ita gwamnati za ta yi tunƙaho wani lokaci ta ce ai duk fili nata ne. Kai bature ya cuci mutane. Duk lamarin addini ne fa ya ɗauka ya juya ya kwaskwari ma ya mai da shi da yaran sai mai da shi cikin mulki. Wato in tafiya ta tafiya sai gwamnati ce can filinta ne, can filinta ne. Ai dama a ka'ida ana baka fili ne zuwa adadin shekara kaza. In shekara kaza ta zo sai an jaddada maka ko ka nemi sake mallaka. To duk mun ga wannan a cikin addini, ba bakon abu ba ne. An gane? Hadisi na cikin Imam Sahih Bukhari 2730 ya zo a cikin littafin Imam Malik na Muwatta daga Ibn Shihab cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ai addini biyu ba zai taɓa haɗuwa a jaziratul Arab ba. Sai na Umar sai da ya binciko wannan hadisin dan ya kafa korarsu da hujja. Ita annabi ya ce addini biyu bayan haɗuwa a jaziratul Arab, saboda haka Yahuda ku gaba. Ya kafa musu hujja da wannan. To kamar gwamnati ce kana ta cara kana cara, sai ta je ta doka kaza ta ce kaza, doka kaza a guri kaza ta ce kaza. Ya kore su da wannan. Wannan hujja ta zo ta kwantar da sai hankalin sai na Umar, ya sami yaƙinin cewa manzon Allah ya ce addini biyu baya haɗuwa a jaziratul Arab. Shine sai na Umar ya kore su daga Khaibara. Saboda me? Saboda kiyaye tarihi. An gane ko? Haka ake so musulmi ya zama. Kada ya zama na baka da tarihi, baka riƙe komai. A baya an ma kaza, a baya an muku kaza, amma yanzu kun yi bacci, ku kun manta. Shi kuma wanda yake so ya ga bayanka yana nan yana riƙe da abu. Don muka zama haka za mu ci baya, Allah ya raba mu da ci baya. Haka ya zo a cikin Muwaɗɗa, a cikin Kitabul Jami, babun nan na korar Yahudawa daga Madina, hadisin 388. To wannan shine ƙarshen bayani a cikin waɗannan ayoyi. Za mu tashi akan aya ta gaba sati mai zuwa ranar Talata da Laraba, inda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu. To nan za a shiga gidan manzon Allah kuma. Za a shiga gidan sayyidina Rasulullahi, za a ji yaya rayuwar take. Maulana Shehul Islam ya yabi annabi a cikin diwani. Bari ku ga wannan maganganun da muka yi na wannan yaƙoƙin Banin Nadir, ƴan uwa. Dan ka daɗa jin shehu a cikin lamarin manzan Allah. Mun ne ya haɗa mana haɗin kauri. Shehu. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
إذا جاد بالمعروف فالكل غانم ويا ويا على الشرك حين يجير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
إذا جاد بالمعروف فالكل غانم ويا ويا على الشرك حين يجير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
فسل عن حنين بعد بدر وسلهم عن أهل كتاب حين خان نذير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
فسل عن حنين بعد بدر وسلهم عن أهل كتاب حين خان نذير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وخيبر بل وادي القرى وقريظة ومكة إذ خيل الرسول تسير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عجون تبدى فيه خيل محمد وهو أمين الله فهو يدير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
قد الماء ركاب شناته ووهب إلى البدهاء وكور.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
رجال قريش تحت ظل سيوفه فألقى ولا تثريب قال صبور.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وقد فر صفوان وبات مغربا وقد لا نصار إذ تلين صخور.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وكسر غزالات حين مناتهم وقد سمع التكبير تم هبور.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
ونائلة تاوي ساب مدمر كذا هبل الغزا دها ثبور.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
قل الحق جاء وهو دين محمد وملك أبى أن يكتفيها غير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
To abin yana da tsawo da yawa. Duk maganganun yaƙoƙin nan da rayuwar manzo Allah Shehu Ibrahim yake yara mana, yake mana yare a waƙe saboda mu haddace tarihin Annabi Muhammad. Shi yasa ba abin da muka fi jin daɗin sa da tunawa da maimaitawa irin tarihin manzo Allah. Wato a gurguje abin da Shehul Islam yake faɗa, babu lokaci da ga lokaci ya riga ya cin mata, ya cin mana. Yana gaya ma manzo Allah ya ce idza jada bil ma'ruf, idan annabi ya fara baiwa, In annabi ya fara kyauta, ala gafata malam, far kullu ganimin, to kowa sai ya samu ganima. In dai annabi ya fara kyauta, sai kowa ya samu ganima. Wa ya waya ala shirki, ya kai can ma'abota shirka, kafirai kenan, hina yugiru, in ya kai musu farmaki. Shi kam annabi idan ya fara baka kyauta, ya baka, ya baka, ya ƙara ma. Amma kai can waɗanda za su ce sun yi ƙalubale da manzo Allah a fita daga, kai can su. Hina yugiru, lokacin da yake kai farmaki. Shehu Ibrahim ya ce fasal an Hunainin, ka koma Hunainin, baka san tarihin annabi, shi kadai tarwada kafirai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasal tambayi an Hunainin.
Na'am.
Hunainu ba da Badarin, tambayi maganar wato Hunainu bayan Badar. Wasalhumu, tambayi Yahudawa an ahli kitabin, ahli kitabin hina khana Nadiru, lokacin da Banin Nadir suka yi ha'inci annabi. Shi na khana Nadiru, kaji karatun ya zo.
Na'am.
Duk fa a baiti ɗaya Shehul Islam sai ya tattara ma ilimai da sirori. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya tattara ma ilimai da sirori. Hina khana Nadiru wa Khaybara bal wadil qura wa Quraizatin wa Makkata idh khailur rasul tusiru. Yace ka koma Khaybara, bari ma akwai wato wadil qura, yaƙi ne, wa Quraizatin, tambayi maganar Bani Quraiza, mun karanta a cikin suratul Ahzab yanzu. Wa Makkatu, Makka ma iz khailur rasulu tusiru, lokacin da manzo Allah ya zo fito Makkata kenan, tutar manzon Allah ce take motsawa kai. Hajunun tabadda fihi khailu Muhammadin, a kwarin Hujunu, filin Makka da sasannin Makka, dawakan manzan Allah ne suke tafi, suke bayyana kawai da aka zo fito Makkata. Liwa'u aminin lahi fauku ya ɗiru, sai ga tutar yaƙin manzan Allah ce take tashi a sama. A gurguje muke bi saboda ba lokaci. Faƙar waɗe almashi shunata riƙaba shunati, manzan Allah ya take wuyan maƙiyansa a ranar fitowar Makata, ya take wuyan maƙiyansa. Wa wafa ilal ba da, ya cika ya zo kwarin ba da, wa huwa quru, yana nitse a cikin tawagarsa ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rijalu Quraish, manya manyan Quraishawa wanda suka yi niyyar cutar da shi da kashe shi a baya, ta zillu suyufihi, yanzu sun zo ƙarƙashin takobin manzan Allah, suka yi tsuru tsuru. Annabi ya kalle su ya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum, yanzu kun zo hannu, me ya ta taku, me za ku faɗa? Shine ta zillu suyufi. Sai suka ce alqurba alqurba ya Rasulullah, anta karim Ibnu karim. Suka yi manzo Allah shine fa abaga, annabi ya kawar da kai, ya ce izhabu wa antum tulaqa. Fa abaga, ya kawar da kai, wala tasriba, ya ce yau ba gori gare ku. Qala saburu, mai haƙuri ya faɗi haka. An gane ai. Safwani ya gudu da wato ya zama abin bakuntawa, sai ga ainihin Abu Sufiyana ya musulunta, ya yi laushi. Wa ƙasar Uzza, mazala ya zo ya karere gumakan nan na Uzza da Lata da Manata. Wa kasumi at-takbiru, an ji kabbara daga cikin wato masallacin harami. Tamma huburu, farin ciki ya tabbata. Wa Na'ilatun ta'awi, gunkin nan na ainihin Asafu da Na'ila suna kururuwa la ilaha illallah. Haka nan Hubalu ababen kunyatawa ne da ahasu burta suke cewa kai can su, kai can su. Sai qulil haqqa jaa, shine wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa.
La ilaha illallah.
Hadin kauri a lamarin manzo Allah sai yau Islam.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Qul al haqqa jaa wa huwa dinu Muhammadin wa mulkal aba an yaka tafiya giru, shine wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Mai kallon mu, lokaci ya riga ya yi saboda mitocin da ake ɗauka sun riga sun cika, ga abubuwa sun fara abubuwa. To wannan dai shine wato hidimar Shehul Islam a janibin manzo Allah. Wannan fa kaɗan kake ji a cikin kaɗan. Wai ina ma a ce mun san abun ma, ina ma a ce mun san abun. Wani kolon kolon kolawa ne, wato a cikin miliyan a ce lamba ɗaya ya samu, to kaga akwai saura. Allah ya saka shi Ibrahim da alhairi, Allah ya saka shi Tijani da alhairi, Allah ya bar mu a cikin sunnar manzon Allah, Allah ya azurta mu da ƙaunar manzon Allah, da ƙaunar sahabbansa gaba ɗaya, da ƙaunar iyalan gidansa, jikokinsa, ƴaƴayensa sharifai, da girmamawa ga janibin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai kallon mu ga lamba nan, ko wanda zai saurare mu a nan gaba ga lamba nan 070 36 23 27 21.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.